Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke yi a taƙaice. Yau insha Allahu ta'ala muna tare da sahabiya da ake kira Ummu Waraka bintu Abdullah ibn al-Harith al-Ansariya, Allah ya kare yadda a gare ta. Ummu Waraka sahabiya ce babba mai daraja, a ainihinta mutuniyar Madina ce, Allah ya kare yadda a gare ta. Kuma ta karɓi musulunci, wasu malamai sun ce tun kafin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Don haka kuma ta kyautata musuluntarta. Tana daga cikin mata da suka yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan lokacin da ya yi hijira ɗin nan. Wato tana cikin matan nan da Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a, har zuwa ƙarshen aya. To tana cikin waɗannan matan, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Kuma sahabiya ce mai ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin yana daga abin da yake nuna ƙoƙarinta shine tun a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ta haddace Alƙur'ani mai girma kaf. Don haka mahaddaciyar Alƙur'ani ce. Kuma yana daga alamar cewa tana da ƙoƙari shine lokacin da za a je yaƙin Badar, ta zo ta ce, ya Rasulallah, ina son nima a je da ni yaƙin Badar saboda in taimaka wa marasa lafiya ko waɗanda an musu rauni za a ba su magani, ko sojojin musulunci idan suna buƙatar ruwan sha. Kamar da yadda yake sananne, mata sukan je su ba da gudunmawa a wajen yaƙi. Kuma ta ce, wala Allah yurziquni shahada, kuma wala Allah Allah ya azurta ni da samun shahada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, qiri fi baitiki yarzuquki Allahu shahada. Ya ce, a'a, ki zaman ki a gidanki, Allah zai azurta ki da shahada. Shi yasa ma manzon Allah da kansa yana kiranta da shahida. In ya ganta sai ya ce shahida. Haka ma sauran sahabbai suna kiranta da wannan suna cewa shahida, saboda wannan bishara da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na samun shahadar ta da za ta yi. Kuma yana daga falalarta, sau da yawa lokaci bayan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ce da sahabbai da yake tare da su da yawa, sai ya ce, ku zo mu je mu kai wa shahida ziyara. Da haka sai su zo har gidan Nana Ummi Waraka, sai ya kai mata ziyara a gaisa sannan a dawo. Kai har ma sai da ta kai da manzo Allah ya ga ta kammala hadda Alkur'ani, kuma ga ta da ƙoƙarin ƙiyamun laili, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce to ya naɗa ta ita ce liman, amma za ta limanci mutanen gidanta, mata da yara ƙanana. Kuma kamar yadda ya zo cikin sunan na Imamul Baihaqi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ma sai ya naɗa mata ladan. Shi wannan ladan ɗin wani dattijo ne ya tsufa, to shi yake zuwa ya nemi mata kiran sallah. To idan ya mata kiran sallah, yana tsayawa ya bi ta sallah ne ko kawai kiran sallan yake yi ya tafi? To shine aka samu ruwayoyi guda biyu. Wata ruwayar ta nuna yana tsayawa ya bi ta sallah, amma wannan ruwayar malaman hadisi sun tabbatar da ba ta da inganci. Dan da wannan ruwayar ta inganta, to da ita malamai wasu waɗanda ba su fahimci ta ingantan ba, da ita ne suke nuna halaccin namiji ya bi mace liman, ya bi mace sallah. To amma gaskiya ruwayar ba ta da inganci. Amma ruwayar da ta nuna cewa in yi kiran sallan tafiya yake yi, to ita ce ruwaya wacce take sahihiya. Wanda wannan ko ba shakka yana nuna maka falalata da darajarta, Allah ya ƙara yadda a gare ta. To haka dai ta zauna zaman lafiya da yadda tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallama, har manzon Allah ya koma zuwa ga Allah yana mai yadda da Nana Ummi Waraka, Allah ya ƙara yadda a gare ta. To haka ma zamanin Abubakar radiyallahu anhu yana khalifa, shi ma ya dinga ɗabbaka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama na yakan gayyaci mutane su je su kai mata ziyara kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake.
Haka ma zamanin Sayyidina Umar, shi ma yakan je ya kai mata ziyara kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar sukan yi. To haka take, makociyar Sayyidina Umar ne. Sayyidina Umar kullun dare yana jinta tana yin ƙiyamun laili da Alkur'ani. To ana nan wata rana kawai sai ji dare ya wuce har asuba bai ji Ummu Waraka ta ce komai ba na Alkur'ani. Da safe yake cewa, kai, makociyar nan tawa, ni yau ban ji abin da ta yi na karatun Alkur'ani da ta saba yi ba, a je a gani lafiya. To shine da aka je kuwa, sai aka tarar cewa dama tana da bayi guda biyu, ɗaya namiji ɗaya mace. Kuma sai ta yi musu alkawari ko rubutu cewa daga ran da ta rasu to su sun zama 'ya'ya. Da haka shine abin da ta tsara tsakaninta da bayinta. To ashe waɗannan bayin guda biyu, ran nan da daddare, a daren da Sayyidina Umar bai ji an yi karatun Alkur'ani ba, ashe ta kwanta a farkon dare tana bacci, tunda dama sai can daren ya tsala take tashi take yin ƙiyamun laili. Waɗannan bayin namiji da mace sai suka zo suka samu bargo ko katifar, wata katifa a ɗakinta ko bargo kamar yadda ruwayoyi suka nuna, sai suka zo suka matse bakinta da hancinta, ta yi ta mutsu-mutsu har sai da ranta ya fita. Su kuma suna yin wannan shine suka silale suka gudu daga Madina suka tsere. Aiko Sayyidina Umar da ya ji labari ya je ya gani ya tabbatar, ya ce manzo Allah ya yi gaskiya. Dama manzo Allah ya ce ki zaman ki a gida za ki samu shahada, to gashi Allah ya baki shahada. Ya ce to waɗannan bayi a je a nemo su. Da haka tun safe aka ba zama neman ina suke, ba a same su ba har sai yamma. Da haka da aka zo da su, su ne farkon waɗanda aka fara tsirewa a Madina. Sai na Umar ya sa aka tsitsire su, ma'ana aka musu hukuncin kisa ta hanyar tsirewa saboda munin abin da suka aikata. Da haka su ne farkon waɗanda aka fare musu haka ɗin a wato a tarihi a Madina. Allah ya ƙara yadda da Ummu Waraka radiyallahu anha. Kuma wato ainihin a nan Madina Sayyidina Umar ya mata sallah, kuma a makabartar Baqi'a a nan ne inda aka binne gawarta. Allah ya ƙara yadda a gare ta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.